Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Tafiyar tana yi mun san.
Suna, ni duk ban fahimci maganganun da kake ba, domin waɗansu maganganu ne ni marasu ma'ana da kuma amfani a gare ni.
Alhaji, ni kuma sai nake ganin cewa magana da na faɗa ba ta da wata illa. Face dai ita ce magana mafi inganci.
To idan kai a wurinka mai inganci ne, to ni a wurina ingancin banza da wofi. Eh, yes, tunda ta mutu dole a gaggauta kai ta. Amma ya za ka ce ba za a ɗauki mataki akan mutumin da ya kashe min yata ba? To idan har kai baka damu da rayuwar ɗan uwanka ba, to ni na damu da rayuwar ƴata. Tabbas sai an yi bincike akan wannan lamarin.
Alhaji, ni fa wannan magana da nake yi ba na yi ta ba ne saboda komai illa bin umarnin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya umarce mu da lallai idan ɗaya daga cikin mu ya rasu, a gaggawa kai shi kushewa. Idan mumini ne, kaga jinkirin ba shi da amfani yayin da mahallicinsa ya yi mai tanadin wani abu mai romo. Idan kuma kafiri ne, an rabu da bala'i.
Ni ko na san haka, na kuma yarda da hadisin, amma kuma kai ba shi ne ka dogara da shi a cikin zuciyanka ba, ka zo kake gaya min wannan tauhidin, kake bani wannan shawara. Kaga duk mutumin da ya sanadiyar salwatuwan rayuwar ƴata, ni sai an tsaya an yi bincike a kai kuma an ɗauki mataki. Ba yadda za a yi a kashe man ƴa a lokacin da suke ganiyan cin anguncinsu da mijinta, kuma abin ya tafi a haka kawai. Kai ya za ka fasara wannan kisan mai cike da sarƙaƙiya a gare shi? To amma kai ma barin tuna maka da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wan nafsu bin nafs. Ka fahimci wannan?
Alhamdulillah. Sunana Inspector Ibrahim Nafalo.
So, Inspector, kana son gani ne?
Of course. Am I permitted?
Of course you are permitted.
Afnan, ɗan uwa ne mafi soyuwa a gare ka. Na sani kana son sa fiye da duk wata halitta mai numfashi a doron ƙasa. Amma me yasa baka sanar da 'yan sanda faruwar wannan lamari tun da wuri ba? Me ya hujjarka na ɓoye wannan lamari ga duk wani mutum da ke da ruwa da tsaki akan maciyar wannan rayuka guda biyu?
Inspector na Falo, na kasa tantance tsakanin gaskiya da mafarki akan al'amarin nan. Sai nake ganin kamar ƙwaƙwalwata tana nema ta zolaye ni ne, ko kuma a tunanina ne ke nema yaudare ni. Ni ba yanzu na ganin abin nan kamar almara. Ina kallon abin kamar wani majigi da zuciyata ta shirya domin ta jefa ni cikin fargaba da ruɗani. Inspector na Falo, ka gaya min gaskiya. Shin da gaske ne Afnan ya rasu? Da gaske ne Sailuba ta daina numfashi? Ka gaya min gaskiya, ka fitar da ni daga cikin wannan ruɗanin da zuciyata ta jefa ni ciki.
Ba majigi ba ne sunan.
Gaskiya ne zuciyarka take gaya maka. Afnan da Sailuba ba sa raye a doron ƙasa. Amma zan yi mamakin wannan furuci da gare ka alhali ka kasance mutum na farko abin zargi.
Zargi? Me kake nufi, Inspector? Kana nufin cewa zan iya zama abin zargi bayan ban san yadda aka yi kisan kan ba?
Ba na ƙaryata mutane a yayin zancensu, sai dai wannan karan zan ce kai kuskuren faɗin zancenka. Hujjoji masu yawa, dalilai marasa adadi, tare da shaidu barkatai, duk sun yi nuni da cewar kake da hannu dumu-dumu a kisan kan waɗannan bayan Allah.
Inspector na Falo, me kake nufi? Kana nufin cewa ban damu da ɗan uwana ba ne? Eh? Ko kuma kana nufin cewa ita Sailuba wadda ni na sadaukar da ita ban san darajar ta ba ne? Wani dalili ne zai sa in kashe ta? Shi ma wani dalili ne zai sa in kashe shi? Kana tunanin cewa zan rayu cikin salama? Zan samu kwanciyar hankali? Laifin me suka yi min?
A tunanina Alhaji Sunan, waɗannan tambayoyi ne da kai ya kamata ka ansa min su.
Inspector, me yasa kake so ka ɗaura min laifin da ba aikata ba? Me yasa kake so ka sa abu a hurumin da ba nashi ba ne? Eh? Ya za a yi a maimakon ka zama wadda za ka riƙa kore fargaba daga cikin zuciyata, za ka kasance mai ɗora ta a cikin zuciyata?
To bara ka ji tankaɗaɗɗun hujjojin da suke ƙoƙarin raɓa ka da kisan kan rayuka biyu ta kowace fuska. Kai ne mutum na ƙarshe da kai magana da mamatan ta wayar tafi da gidanka. Ka fara magana da Sailuba na kimanin minti 1 da saƙon 44. Kana bayan minti 3 kai magana da Afnan na kimanin minti 3 da sakan 7 kacal. Kai ka ɗauki mamatan ka kai su har masaukinsu alhalin baka bi ɗarkiyar kowa ba. Kuma me dalilin da yasa ka ɓoye albishirinka a gare su sai a ranar da za ka yi su wannan gidan? Ina hujjarka ta ƙin bayyana ma kowa kyautayin da kai a gare su sai ka bar hakan macikinka? Bayan fitarka da kimanin minti 5 babu numfashi a gangan jikin mamatan sai jini da ke kwaranya. Alhaji Sunan, ka taɓa jin inda masoyi da masoyiya suka hallaka kawunansu alhali suna son junansu? Me kake son faɗa ne? Kana so ka ce min za su iya hallaka kawunansu alhali suna son junansu?
Inspector, ni ko ce hujja nake da ita da zan kashe Sailuba da kuma Afnan?
Ka kashe ta ne a bisa mutuncin da ta nuna maka. Ta zaɓa ɗan uwanka na jini alhalin kun kasance ma'aurata. Wannan saki zan iya kiran shi saki ne a bisa tilas. Saboda haka zuciya ta jagorance ka wajen aiwata kisa a gare ka ta hanyar tunanin hakan shine ramuwar gayya ga butulcin da ta nuna maka.
Shi kuma ba Afnan, me ya dalilin da sa zan kashe shi?
Ka kashe Sailuba a gabansa, don haka dole ya tona maka asiri. Saboda tunanin rufuwar asirinka shi yasa shi maka kashe shi. Look Sunan, abin da nake so ka sani, ka aikata laifi, ka ɗauka baka da mafita.
Inspector, ban aikata laifin nan ba, ka yarda da ni.
Sunan, kai babban mutum ne. Na san za ka yi iya bakin ƙoƙarinka don ganin ka nuna gaskiyarka a cikin wannan lamarin. Saboda haka za mu je mu ci gaba da bincike don gano gaskiyar ainihin abin da yake akwai kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni. Saboda haka zan tafi. In Allah ya kai mu gobe zan dawo.
Na gode, Inspector.
Ka daure ka zama jarumi. Kar ka bari ka zama malalaci wannan kisan.
Sunan, na san ka yi mamakin shigowanka nan police station ko? Wannan waje na wani taimako ne da na yi maka, musamman maimakon kai ka inda za a dinga dukanka ko kuma ka wulaƙanta. Na ga ya dace a gare ni in kawo ka nan domin mu samu kyakkyawan fahimta tsakanin ni da kai. Amma wannan ba zai samu ba sai ka ba mu cikakken goyon bayarka, ka yi mana bayani akan yadda ka kashe ɗan uwanka da kuma tsohuwar matarka.
Ina so duk abin da zan gaya muku, ku ɗauke shi a matsayin gaskiya. Saboda ba zan muku ƙarya saboda in samu kariya ko in kuɓuta ba. Wannan shine mafi rikitarwar al'amarin da na taɓa tsintar kaina a ciki. A baya, nakan yi annashuwa, nakan yi walwala da wasa da mutane yayin yin magana. Amma lokaci guda, wannan yanayin ya shuɗe. Na koma cikin wani yanayi wanda ya zama kamar ja maimakon yadda yake a da fari. Na kasance yanzu ina cikin baƙin ciki da tashin hankali. Wannan al'amarin ya ɗauko asali ne daga lokacin da wata rana na je na samu alhajin ofis da safe.
Ai da hanna ɗiba tsammanin da zuwanka, yanzu nake ƙoƙarin tashi a shekara ta.
Na tsaya ne wajen accountant saboda yi min clearance ɗin ɓangarensa, shi yasa na daɗe.
Gaskiya ne, ai ka kyauta. A gaskiya Sunan, ka cika jarumi. Domin a halin da ake ciki yanzu, in ba jarumi ba, kuma wanda yake da dauriya da bibiyan al'amura kuma da tsananin rabo ba, ba yadda za a iya ce har ya samu wannan kwangila har ta miliyan 53. Amma fa a gaskiya Sunan, ka yi ƙoƙari ƙwarai.
Haka ne, amma al'amarin nan gaba ɗaya daga Allah ne.
Gaskiya ne. To yanzu ga wannan document ɗin, mu mun ɗauki namu. Sai dai kuma ina taya ka addu'a da kuma baka shawara, tunda Allah ya nufa ka samu jari yanzu wanda zai taimaka ka tsaya da ƙafafunka biyu. Ina roƙo da ka daure ka tsaya kai duk abin da zai kamata inda zai inganta wannan sana'a taka. Fatan Allah ya taimake ka, ka samu arziki fiye da inda Allah ya ba mu.
Amin. Allah ya samu dace.
Amin. A'a. Ya kuma har da karambanin ɗaukan hoto ba tare da na baka ba.
Au. Hannuna ne kasa ajiye shi bayan na ɗauka. To, zan tafi.
A'a, je ka da shi, na baka.
To ai, Alhaji, bayan ɗauka zan so a ce ka min izinin ganinta.
Hoton ‘yata ce wanda kwanan nan ta gama jami'a. Tunda har ka nemi izini, na yi maka izinin ka zo ka ganta a duk lokacin da ka shirya.
Na gode.
To alhamdulillah. Suleiman.
Saboda na san nan ba da daɗewa ba insha Allahu zai bayyana kuma kowa zai gani. Don duk wani abin da zai sa shi bayyana ya riga ya fito fili.
Mutumin da baki taɓa ganin shi a zahiri ba, baki taɓa jin muryar shi a bayyana ba, kuma baki taɓa haɗuwa da shi ba. Na ƙarshe na huɗu, baki taɓa haɗuwa da wani mutumin da ya ce maki ya gan shi ba. Yau shi za ki ɗora ma kanki buhun wahala, kuma har ki amfani da wani majigi da ke kallo a cikin mafarki.
Ba majigi ba ne Abba. Ni reality nake ganin shi fa.
Kuma sai da ya bani tabbacin amincewarki. A irin kalamansa da yi, ya yabe ni sosai. Ni kuma sai nake ganin cewa ke ce mafi soyuwar 'ya a gurin mahaifinki. Sannan nake ganin kamar daidaito yake nema ya kawo a cikin zuciyarki. Me yasa kike so ki watsi da kalaman mahaifinki? Eh?
Na kasance mace ne mai amincewa da abin da ta gani a cikin mafarki. Wasu lokuta da suka wuce, na kasance mai mafarkin wani saurayi mai daɗaɗan kan jikina kawai za ka aura. Zuciyata ba za ta taɓa kasancewa taka ba.
Matsayinki ya kai munzalin da zan iya amincewa in auri gangar jiki.
Kana nufin za ka auri gangan jikina kenan?
Ƙwarai kuwa, ko tantama babu.
Abba na ya faɗa min a baya, ya zo min da magananka. Sai na kasance mai kwaɗayin yi masa biyayya, mai kwaɗayin faranta masa rai. Na yadda zan aure ka bisa ƙaunar da ka nuna min.
Amma ina ƙara faɗa maka cewa zuciyata ba taka ba ce.
Ba damuwa. Na amince. Ina marhaban da wannan shari'i da kuma tayi naki. Sannan kuma da ƙarshe ina son san da ke cewa ina nan ina shirye kuma ina jiran zuciyarki yayin da ta bijiro daga wannan yawon da ta tafi.
Sailuba.
Na'am Sayyadi.
Har yanzu na gaza gano matsayinki a cikin zuciyata. Sai nake ganin kamar ke ce mafi rinjaye a cikin mata.
Me yasa kake sona da yawa haka? Me yasa kake min ƙauna mai yawa? Me yasa kake min soyayyar da na san wasu matan da wuya su same shi?
Saboda kina da kima da daraja, Sailuba. Shi sa nake ganin ki kamar wata tauraruwa mai haskaka duhu, wanda take haskaka idanuwa nakan kasa ganin komai.
Wasu lokuta da dama, furucinka kan yawaita tasiri a cikin zuciyata. In na tuna fuskarka nakan yawaita yin fara'a. Balantana murmushinka mai ɗorewa. Anya akwai masoya masu son juna irin mu kuwa?
Dama mun dace da juna.
Shin za ka iya kasancewa da ni har ƙarshen rayuwata? Wannan wani irin mafarki ne nake yi? Yaushe ne mafarki na zai zama gaskiya? Yaushe zan daina yaudaran kaina? Wannan wani irin yanayi nake ciki?
Idan na fahimta, mafarki kika yi ko? Gaya min wani irin mafarki ne, ko zan iya taimakon ki.
Ba za ka iya ba. Ni kaina na kasa fassara wannan mafarkin. Duk wani masani da ka sani ya kasa sanin mafarin shi balle dalili. Kamar kullum, wannan saurayi ya zo min a kyakkyawan siga. Ya yi min kalamai masu rikitarwa da ya sa na ƙara aminta da shi. Nan ma ya zan yi da alƙawari guda matsayin halitta mafi tasiri.
Alhaji, sannu da zuwa. An dawo lafiya. Sannu da zuwa. Adalla. Yawa.
Assalamu alaikum. Me yake damun ki?
San da zuwa.
Yau san. Menene?
Wallahi ni ma ban sani ba. Kawai na gani ne a cikin wannan yanayi.
Kin ga ki daina damun kanki. Kar fa ki manta, yau Afnan zai dawo daga China.
Allah sarki. Dama ko ban taɓa ganin shi ba.
Na san zaki so ki gan shi ko? Yanzu ma na ganin mai yiwuwa jirgin sa ya kusa sauka. Zan je airport in ɗauko shi.
Allah ya da ku lafiya.
Sannu da zuwa ɗan hajiya. An dawo lafiya. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. An dawo lafiya.
Afnan, wanda kai da rigima, ai ka san cewa baba ya girma irin wannan gaisuwa. Ai za ka mishi irin wannan gaisuwa. Gaskiya. Bismillah waje.
Assalamu alaikum.
Yawwa, bismillah. Shigo. Bismillah. Ka ga yadda gidan yake? Ka gani ko? Hello? Doctor, ya ni ne? Da Allah ka ɗan garuta ka zo gidana. Muna da wannan shine karo na uku da tambaya ta take yawo a faɗin gidan nan, amma na kasa samun amsar ta. Shin menene ke shirin faruwa? Da ya zan fassara wannan lamarin? Ya kamata a ce kin bani amsa, amma har yanzu kin kasa bani amsa. Ya kamata ki bani amsa. Yanzu ne mafi dacewa lokaci da ya kamata ki bani amsa ta. Ni na tabbatar da cewa wani abu yana shirin faruwa. Amma na kasa gane dalilin da ya sa kika ƙi ki gaya min ko menene. Na kasa gane matsayin daraja ta a gare ki. Na kasa gane.
Ya isa haka. Sunan ka sai dai.
Mun taɓa haɗuwa ne?
Ba mu taɓa haɗuwa ba.
Haɗuwa ba. Waccan dai sunanta Sailu. Wannan kuma ko me sunanta?
Anyway, ban da wani zaɓi da ya wuce in yanke hukuncin nake gani ya dace kawai. Abubuwa da dama sun faru kwanaki 3 da suka wuce zuwa yanzu. Ko da ke har yanzu na kama ba su ƙare ba. Amma dai ko da ke ba wani ba ne kawo mu.
Wannan ita ce matata, wacce na aura watannin da suka gabata. Na san kana da labarinta, ko?
Haka ne.
Yawwa.
Menene sunanta?
Sunanta Sailuba. Wai, me ke faruwa ne haka? Ya kuke nema kuma da ni ma hukaci?
Ashe za ka iya tafiya ka bar ni cikin hawaye? Ashe za ka iya tafiya bayan ka san kai ne cikar burina? Me yasa ba za ka tsaya ka da kyakkyawan fuskar da ka daɗe kana ikirari ba? Tar da wasu zuciya da ba su san halaccin ƙauna ba. To amma ni yanzu yaya zan yi da zuciyar da ya daɗe yana yaudaran kanta? Laifinka ba ne. Dama Abba na ya daɗe yana faɗa min mafarki ƙarya ne. Na ki yarda da shi. Ashe na kasance mai mafarkin ƙarya ban sani ba.
Kar ki tafi sai na amince da kalamanki. Na amince da soyayyarki. Na amince da murmushinki mai ɗaurewa. Sai dai na kasa ganewa. Wai shin mun kasance aljanu? Ina nufin ko dama Ubangiji kan jarabci bayansa da lamari guda ɗaya. Idan kuwa haka ne, muna yaudarar zukatanmu ne kawai. Ban taɓa jin labari irin namu ba. Ban taɓa gani ba ko da a fina-finai. Kin ga ko muna yaudarar zukatanmu ne kawai. Idan ko babu yaudara, na tabbata muna da taɓin hankali.
Ba na zaton muna da taɓin hankali. Na fi zaton akwai wata rayuwa da Ubangiji ya tsara mana a cikin mafarki ne.
Idan kuwa haka ne, me yasa za mu ci gaba da rura wutar aure? Bayan ni da ke ba mu taɓa kasancewa a matsayin masoya ba da nuna soyayya. Ba zan iya ba sai Luba. Zan tafi wata duniya mai cike da kwanciyar hankali. Na tabbata zamana ba zai yiwu a nan ba.
Don me ba za ka zauna ka tarere zuciyar da take begen ka ba tuntuni? Kana tunanin kayi halacci kenan? Ko kana tunanin kayi adalci?
Idan kuwa haka ne, ni ne na halacci. Kin kuwa san irin soyayyar da ke tsakanina da yayata? Kin kuwa san irin shakuwar da ke tsakanin? Zan iya sadaukar da komai don ga farin cikinsa. Ke da muke haɗuwa da ke a baɗini, ba a zahiri ba. Zan tafi, saboda ina so ku samu soyayya mai ɗorewa. Ki haƙuri. Sai wata rana.
Babu inda zaka je Afnan. Tafiya ka bata da fa'ida. Saboda ganga jiki na aura. Ruhin Sailuba yana tare da kai. Me amfanin tafiya da ruhin Sailuba? Eh? Me amfanin tafiya da nishaɗinta? Me amfanin tafiya da farin cikinta da walwalarta? Ba amfani. Ba za ka tafi ba. Mu koma ciki.
Wannan al'amarin ya rikita tunanina gaba ɗaya lokaci guda. Sai na fara tunanin cewa anya na wanzu a duniyar nan saboda nishaɗi ne kuwa? Ina da tabbacin cewa ta aure ni ne ba da sona a ranta ba, da son wani. Haka muka ci gaba da rayuwa da ita da tunanin wani a zuciyarta. Wannan ya kasance wani al'amari wanda na zo daga baya ina da na sani akan shi. Na yi nadamar yin haka. Sai gashi nan yau na tsinci wai ashe ƙanina, jinina, shi ne mutumin da yake kwashe tunaninta. Yayin da nake kallon kaina a matsayin wani mutum mara gata, a matsayin wani mutum wanda ya rako maza duniya, kamar wani marasa a mara rabo.
Yes, sound perfectly. Na yadda da abubuwan misali da kai magana kai. Kana so gamu wannan shine dalilin sai ya ka fara samun matsala gidanka?
Ƙwarai kuwa.
Alhaji Sunan, kana nufin ka ce min mutane za su rayu a cikin mafarki kuma su yi soyayya, kana daga bisani su haɗu a zahiri?
Wannan tambayar ce ni ma kaina bani da amsarta. Su suka furta da bakinsu cewa a mafarki suka haɗu. Sannan baya ga haka, sun ce sun ma rayu ne saboda soyayyarsu ta wanzu. Me zan yi lokacin da na zo na fuskanci cewa zuciyarta ba ta tare da ni, tana tare da ƙanina? Ba ta da wani ikirari da take a kullum illa ta riƙa cewa ƙanina shine abokin rayuwata.
A Sinan, idan na fahimci duka abubuwan da kake magana a kai, haka ne. Amma abin dubiya nan cewa shine, me ya karkata hankalinka ko kuma me za ka iya faɗi mana bayan duk ka fahimci irin waɗannan abubuwan da ke faruwa?
Lokacin da na fuskanci cewa hakan ta faru, sai na ga mun shiga cikin wata rayuwa ta damuwa, ta ƙunci, ta baƙin ciki daga ni har su. Ni ina tare da damuwa akan me yasa matata ba ta nuna min kulawa sai dai ƙanina. Shi kuma Afnan damuwarsa bata wuce yadda za a yi daidaita tsakanina da matata ba. Ita kuma Sailuba ba ta da wani tunani illa ganin cewa burinta na wannan mafarkin ya cika, sai ta kasance mai girmama mafarki. Wannan abu shi ne ya ɗauki tunanina ya kai ni ga salama. Idan na ce salama, za ku yi mamakin wannan kalmar ko? To ina so ku tsaya ku saurari bayanina, ku kuma kalli wannan kalmar da wani ido na basira. Ni mutum ne wanda nake son salama, da ina so in zauna cikin zaman lafiya a koyaushe. Ina so a samu fahimta, a samu maslaha. Dalilin haka sai na kira Afnan da Sailuba, muka zauna akan wannan kalmar salama. Tsawon lokutan da suka wuce, mun kasance muna zaune cikin wani tsari na masu cikakken 'yanci. Amma yanzu an samu sauyin yanayi. Sai nake ganin lokacin nan a matsayin wani lokaci da ya hana zukatanmu cikakken 'yanci. Menene dalili? Menene sila? Menene mafari? Ko kuma abin da nake zargi ne yake shirin bayyana? Ko kuma dai a'a, ni ne nake yaudarar kaina cikin mafarki? Sailuba, ya kamata ki fahimci wani abu ɗaya. Ya kamata ki gane cewa mafarki wani abu ne da yake zuwa wa mutum cikin wani tsari na bacci. Yayin da ya farka, sai ya fahimci cewa ba zahiri ba ne. Amma saɓanin naku mafarkin kuna cikin yinsa kuna farkawa sai ku ga cewa haka ne da gaske. Shin me yasa ba za ku fito ku nuna wa duniya cewa dama ku masoya ne ba? Ko kuma a'a, ku kuna da wani baiwa ne wadda sauran mutane ba su da shi? Ko kuma Allah ya yi ku daban ne ku? Eh? Sailuba, me yasa kuke so ku wahalar da mutanen da suke da mafi kusanci da ku, mutanen da suke da muhimmanci a wajen ku? Ku sake gaya min dalili?
Ban taɓa yin ƙarya gare ka ba.
Hakanan ban taɓa yin ƙarya ga iyayena ba. Amma na san nan ba da wani daɗewa ba za a sauya min suna daga Sailuba zuwa maƙaryaciya. Na san za ku daina ganin darajata da kimata. Amma ina so ku yi adalci a gare ni. Wallahi ban san Afnan ba sai a mafarki. A mafarki muka ƙulla soyayyarmu. Ban taɓa ganinsa ba sai sanda ya dawo. Kuma in baka manta ba, tun kafin mu yi aure na sanar da kai cewa zuciyata ba mallakinka ba ne. To ga shi yau mai shi ya dawo. Na tabbata za ka ji ƙan marainiyar zuciyata ko?
Tsaya, Sailuba. Idan na fahimce ki, kina nufin cewa kina so ki koma zuciyar.